Ya mun magana jiya, ya faɗa mun cewa malamin kuma ya yi irin tahdid haka, ya ke cewa ne tahdid, threatening na 'yan siyasa cewa kaza, amma ni a clips da aka tura mun ban ji ba, ban ji wannan threat din ba. To amma na ji na wani, kila na waɗansu ne, kila masu mai faɗin ya ɗanyi tadlisi ne ta hanyar idrajin wannan maganar da wancan, cewa idan aka yi masu wani abu kaza ba za su zaɓi wani gwamna ba a wani zaɓe da sauransu. To gaskiya ban zaton wannan malamin zai faɗa a matsayinsa da na sani na nuna cikin hankali da hangen nesa. To amma wanda suke faɗin ma, dan Allah su ji kunya su daina. Dan Allah su ji kunya su daina faɗa. Akwai abin da ba zan iya faɗi ba a kyamara. Ba zan iya faɗi ba. Duk yanda na sauka ƙasa ƙwarai, ba zan iya sauka zuwa ga matsayin faɗin waɗannan abubuwan. Amma abin da nake so a gane, ma'aunin gwamna da shugaban ƙasa a wajenmu da wajen mafi yawan masu hankali shine ya samar wa al'umma, ya sami al'umma, al'umman jiha da jiha ko ƙasa da mutanen ƙasa da ƙasa, ya same su, ya miƙa su bayan shekara 4, ya ciyar da al'umma gaba daga inda ya karɓa, ya mai da su baya, yaya tattalin arzikinsu, yaya iliminsu, yaya tsaronsu, yaya wutan lantarkinsu da ruwan shansu, ya sami al'umma, me ya wani gudunmuwa ya yi ko wace gudunmuwa ya bayar wajen ɗagawa da ita daga nan. Wannan shi ne ma'auni. Kuma in suna zaton za su hau mimbari su ce wa mutane ku zaɓi wane duk da wanan nan yawa al'umma aiki, kar ku zaɓi wane duk da wanan nan yawa al'umma aiki, ko ku zaɓi wane ko wanan nan bai wa al'umma aiki ba, in suna zaton za su iya wannan, to wallahi suna rayuwa a duniyar mafarki. Wallahi suna rayuwa a duniyar mafarki. Inda ake wannan, inda ake da cikakkiyar biyayya ce makantacciya, ina fata an fahimta, ko kuma inda ake da cikakken tsarin tabbacin ba zai shiga lungu a daidaita da shi ya sayar da mu, ya fito ya ce mu yi kaza ba. Ina fata an fahimta. Idan al'umma tana cikakken natsuwa cewa ba za a je a yi cinikinmu da shi, wani ba zai saye mu a hannunsa sannan ya zo ya ce mu yi ko mu bari ba. Idan al'umma ta sami wannan natsuwa, to in ya ce mata za ta bi. Haka in al'umma tana da makauniyar biyayya ga shugaba, to in shugaba ya ce za su bi. To amma na tabbatar shi ya san waɗanda yake magana da su ba makafi ba ne. A waƙi'an shekara ɗaya da ya wuce na zanga-zangan yunwa da abin da ya faru da wasu yara da sauransu, ya bani karatu sosai. Ya bani karatu. Waɗanda suka kira ni suna gaya mun, ni ɗan malam wane ne, ko ni ɗan ƙanin malam wane ne, ko ni babban almajirin malam wane. Gaskiya suka faɗa ko ƙarya ne, Allahu alam, ba su da iyaka. Amma fa a nan kai muke goyon baya a wannan matsalar. Ban san ko an fahimce ni ba. A wannan matsalar cewa a fito da yaran nan ba a yi masu adalci ba, cewa masu zanga-zangar nan a faɗi gaskiya, a gaya wa gwamnati ita ma ta gyara, ba a dinga ce masu kawai su bar zanga-zanga alhali gwamnati ba ta gyara ba. Waɗanda suka kira ni suna nuna mun solidarity, in za a amfani da wannan kalmar, daga almajiran waɗanda suke zaton sun gama mallake almajiran nasu, wallahi ba su da iyaka. Mafi ƙarancin abin da wannan zai nuna maka, mutane fa suna da hankali. Idan da ana zaton cewa ana irin wannan rayuwar, yanzu ya yi ragu ƙwarai da gaske. Saboda haka a daina wannan gangancin don Allah. Sannan kuma dan me ake tsoratar da gwamna? Dan yayi mene? An kawo masa petition a matsayinsa na gwamna, ya zaɓi malamai na dukkan sassa, ya ba su dama irin yadda wata gwamnati ta yi a baya aka ce ta yi daidai. Ko? Ya zaɓi malamai na dukkan sassa, ya ba su, ya ce ku je ku yi abin da ya kamata. To me ya kamata ya yi in ba wannan ba? Ko ana tsoron wani abu zai fito biyo bayan haɗuwan malaman ne aka fara barazana?
Ba sai a jira malamai ba kuma? Ko ba haka ba? Ina ganin abin da ya kamata kenan. Shi ai ba ruwansa, ya gama wajibinsa a matsayinsa na ɗan siyasa. Ya ɗauki mataki da hannunsa ba. Kila ma wasu abubuwa da aka yi na gaggawa a baya yanzu ba a yi ba, yanzu an fi bin abin daki-daki. Kila. Ko? Ya kamata da Allah a duba wannan. Sannan ina so in faɗi wani abu. Shi shugaba idan ya gina matsayinsa akan kishin martabar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da adalci, da adalci, to wallahi Allah babu wata barazana da za ta iya tayar da shi. Saboda haka wannan abin ya fi nuni da bushara ce ta idan yana son dawowa kuma ya tsaya, to ya dawo ya gama. Idan yana son dawowa kuma ya tsaya, to ya gama dawo. Matukar abin da ya yi, ya yi ne don tabbatar da adalci, ba a kan san rai ko zaluntan wani aka yi. Matukan abin da ya yi ne don kishin janabin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, to ya kwantar da hankalinsa, ba ya da matsala cikin a to Allah ya kyauta. Saboda haka dai wannan babu abin tsoro a ciki, ba abin tsoro a ciki. Ni sha nasihan da zan ma masu irin wannan, don Allah su jira su ga hukuncin da malaman da aka sa su yi hukunci, aka ɗauko daga dukkan ɓangarora, aka ɗaura masu amana, su jira su ga abin da za su yi. Irin wannan a hayaniyar a irin wannan lokacin alama ce ta an kunshe wani abu, alama ce da take haifar da zargi cewa akwai abin da kake tsoro. Allah Ubangiji ya taimake mu, Allah ya taimake mu. Ina fatan matsayin babban malamin nan da ya ce dukansu a kai suke, ina fatan ba ɗayan biyun nan da na faɗa ba ne. Dan idan su ne, idan na farko ne to akwai ban tsoro, sai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idan na biyu ne kuma ana kan kuskure. Allah ya gyara mana, Allah ya kyauta.